Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Zuhura na marubuciya Fatima Muhammad Gurinjo, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kashi na 17. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Tana fitowa daga wanka, ta shafa mai tare da feshe jikinta da turaruka. Ta buɗe wardrobe ɗinta, tana ruwan idon kayan da za ta sa. Can ta zakulo wani half gown mai kyau, pink da fari, ta saka. Ya mata kyau sosai. Ta shafa powder tare da sa pink ɗin lipstick. Zura akwai son kwalliya, rashin samun kayan kwalliyar ne yasa ba ta yi. Dan da can ko babba ya saya mata, inna ce take kwacewa ta ba Zainabu. Duk da bata iya ba, amma yanzu ta cewa mami ya koya mata. Ta sharce kanta, ta daure da ribbon pink color, jelan na lilo a tsakiyar bayanta. Fita ta ba tare da ta daura dan kwali ba, saboda Zura in akwai abin da ta tsana a duniya to a ce ta daura dan kwali. Tana fita ta ga Anti Salma na haurowa, karasawa ta ce, "Anti Salma, zo zo ki ga ɗaki na," tare da jan hannunta, ko jakarta bata barta ta ajiye ba. Ita Salma mamakin yadda Zuhura ke saurin sakewa da mutane take. Duk da Salma magana bata dame ta ba kuma bata saurin sabo, amma ta saba da Zuhura da wuri. "Wow, inye, diyar mami, haka mami ta fitar da ke?" Cike da murna Zuhura ta gyaɗa kai. Salma ta ce, "Gaskiya ban yadda ba, ni ma sai an mun." Cikin zolaya take magana. A tare suka sa dariya. Salma ta ce, "Bari in je in huta. Na gaji, Zuhura." Zuhura ta ce, "To, a huta lafiya, anti." A tare suka fito falo, sai ga Nasirin ta hauro. Kama hannun Zuhura ta yi ta ja ta ɗakinta. Wani irin ihu da Nasirin ta saki, sai da mami da anti Salma suka shigo suna tambayar lafiya. A tare suka so sakai tukun suka ce ba komai. Ficewa mami suka yi a lokaci ɗaya Nasirin da Zuhura suka saka dariya. Gangarowa take da gudu da sauri-sauri daga saman, sanye take da jallabiya red color, ta yi rolling ɗin kanta da gyalen mayafin, foda ce kawai a fuskarta. A bayanta mami ce take cewa, "Baby, ba za ki karya ba?" Zura da ta kai tsakiyar falon ta ce, "Mami, zan karya a makaranta, suna Sirin suna jira na a waje, gashi ta ce amma baya son jira." Kafin mami ta kara wata magana, Zura ta bar falon. Girgiza kai kawai ce ta koma saman dan ta karasa shirin fita aiki, dan ta koma bakin aikinta. Tana fita ta ga bakar mota. Ta tabbatar a ciki suna Sirin suke, dan shine kaɗai a tsakar gidan. Buɗe baya tai ta shige cikin sanyin muryarta ta ce, "Sorry, na saka ku kun yi latti ko?" Murmushi Nasirin da Arfa suka yi mata, ai da kuwa harara ta buga mata. Duk tsoron magana suke yi saboda Aliyu da ke zaune a ɓangaren driving ɗin. Bai kalli kowa ba, ya tada motar tare da ficewa da gudu saboda a cike yake. Ya tsani jira, amma wai shine ya zauna zaman jiran wannan yarinya. Daraja abi ta ci wallahi, duk shi kada yake zancen shi a zuciyar shi. Minti kaɗan ya kai su AUN secondary section ɗin suka shige, ya samu wajen fakin ne fakin. Ɗalibai sai shawagi suke suna sauka. Wasu 'yan mata da alamun 'yan SS3 ne suka haɗa baki wajen cewa, "Wow." Wata a cikin sai ta ce, "Pretty, kuna ganin abin da nake gani? Amma guy ɗin nan ya haɗu." Ba wanda ya amsa ta, juyawa ta ta ga kowa ya saki baki yana kallon shi. Wasu gungun 'yan SS2 ma haka suka tsaya gulma Aliyu. A hankali Zura ta juya tana kallon shi, ita ma so take ta ga abin da ake wannan kallon. Inna lillahi shine abin da ta ambata. Ba wai dan kyan shi ba, saboda kayan da ke jikin shi. A take wani irin tsoron shi ya shige ta. Ne soja, na shiga uku, dama soja aka aura min. Abin da take faɗa a zuciyarta kenan. A take idon ta ya ciko da hawaye, ta tsinci kanta da kasa daina kallon shi. Tuni suna Sirin sun wuce, saboda yanzu ba abun tada hankali ba ne ya jirga su a gaban mutane idan suka ce za su tsaya jiran Zuhura. Ta ɓangaren shi kuwa ya tsaya ne don ya ɗan bata wuya saboda sa shi jira da ta yi. Amma sai ya ga kanshi yake bata wa lokaci saboda yadda 'yan matan suka kafe shi da idanuwa, sai ka ce sun ga wani sabon halitta. Tsaki ya ja tare da ɗaga ido ya kalle ta. Blue ɗin idanuwan shi da ya cika ne.
Idan sai ya saka cikin nata suka sarƙe da juna, wanda ya sanadiyar faɗuwar gabansu a lokaci ɗaya. A hankali hawayen idanuwanta suka gangaro, ta saurin kau da kanta tana share hawayenta. A kasalance shi ma ya ɗauke idon shi daga kanta yana ƙara jan wani tsakin. To me yasa ta kuka kuma? Wani ƙaramin tsaki ya sake ja. To shi ina ruwan shi ma. Juyawa ya fara tafiya, da ƙyar ya ce mata, "Ki biyo ni." Ofis ɗin principal na makarantar suka shige. Wani baturen mutum ne a zaune a kujerar gurin yana jujjuyawa. Ganin su ne ya sa shi miƙewa saboda girmamawa tare da miƙawa Aliyu hannu. Yana mishi maraba da zuwa. Zama Aliyu ya ba tare da ya ce komai ba. Principal ɗin ne ya ƙara magana. "Me kake da buƙata?" Aliyu ya gyara murya kafin ya fara magana cikin haɗaɗɗen turancin shi. Yana faɗa mishi interview aka kawo ta za ta yi. Principal ɗin ya amsa da "Okay" tukunna ya danna telefon. Ba abu minti 2 ba sai ga wani baturen ya shigo ya gaisa da Aliyu. Ya ce wa principal ɗin gashi. Bayani ya mishi akan sabuwar zuwa da aka kawo musu. Kallon Zura da ke tsaye ya ce mata ta biyo shi. Mun shi ta suka fice, sun kai kusan minti 30 dan har Aliyu ya kosa da zama, duk da yana zaune ne a waje mai daɗin zama yana daddana wayar shi. Kwankwasawa aka yi, principal ɗin ya ba su izinin shiga, suka shigo. Ɗaya baturen da ya fita da Zura, wanda na ji principal ya kira da Mr. Thomas, shi ne ya dawo ya ce an gama komai. Za a ajiye ta a JS2. Kafin principal ɗin ya magana ya riga shi a JS2 kuma. Baturen ne ya mishi bayanin cewa ba ta da background mai kyau ne, shi yasa za a ajiye ta a JS2 ɗin. Aliyu ne ya ce shi kenan, ya tambayi kuɗin aka faɗa mishi ya ba su. Ya jira har aka ba ta uniform ta canja. Uniform ɗin ba ƙaramin kyau ya mata ba dan navy blue ne. Shirt ɗin siken ne da kuma farar riga. Sai kuma doguwar farar safar da zaka ja ta domin ta rufe maka kafa. Kayan ba ƙaramin kyau suka yi mata ba, ga gashin ta nan mai yawa wanda ta haɗe shi guri guda. A zuciyar tunani yake, wato 'yan ƙauye ma sun yi sa attachment. Ya tsani abin shi har ga Allah, bai yi tunanin gashin ta ba ne, dan ya ga duk gashin amin shi ta fita. Ta bai baki ya tare da miƙewa ya hanyar waje. Ya zo daidai gurin ta ta ce, "Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Ya biya ka da gidan aljanna." Dan kallon ta ya tukun ya fice ba tare da ya amsa ba, duk da ya ji daɗin addu'a ba kaɗan ba. JS2 aka kai ta, class teacher ɗin su Mr. Thomas ya gabatar da ita a matsayin sabuwar student. Ta zauna a kusa da Nasrin. Aliyu na barin sukul ɗinsu sauri-sauri ya ƙarasa gida ya shirya don ya kusa rasa jirgi. Wasu daga cikin yaran shi da aka bayar saboda tsaron iyayen shi suka raka shi airport ya wuce. Duk su Ammi ta waya suka yi sallama. Ya sauka Kedi lafiya, escort ɗin shi suka tare shi har ofis ɗin shi. Aiki ya samu da yawa na jiran shi, a take ya fara aikin da ke gaban shi. Yana cikin aikin ne ya ji wayar shi na ringing. Sai da aka kira su uku kafin ya ɗauka ba tare da ya duba ba. Jiya an ce, wato Aliyu haka za mu yi da kai ko? Ka kyauta. Aliyu ne saurin dafe kan shi ya ce, "I'm sorry. Wallahi wannan zuwan abubuwa ne suka yi min yawa, kuma na ga kai ma ka shiga busy, shi yasa ban takura ka ba." Zaid ya ce, To me ya haddasa maka hawan jini? Wannan ba mu samu mun tattauna ba. Ko dai budurwa kai har ta fara gara ka ne haka?" Aliyu ya saurin katse shi, "Allah ya isa." Wani irin dariya zai da sa tare da cewa, "Me? Ba za ka yi aure ba ne ko me kake wani Allah ya isa? Zan ga wacce za ta aure ka ba tare da ka nemi soyayyar ta ba." A take Zuhura ta faɗo mishi a rai, yanayin shi ya canja, cikin take murya ya ce, "Kai Zaid, idan baka da abin yi, to ni ina da abin yi." Bai jira me zai ce ba ya katse wayar shi ya ajiye. Ran shi na ƙara bacin ya tuna wai yana da mata yar JS2. Tsaki yake ta ja akai akai, jiya an buɗe ofis ɗin shi an shigo ba tare da neman permission ɗin shi ba, balle kuma sallama. Bai dago ba, ya ci gaba da aikin shi cikin kwanciyar hankali. Wasu kwas ɗin takalman ne ya karaɗe ofis ɗin tare da fitinannen kamshinta, kuma haka ya sanar da shi wace ce. Duk da bai dago ba, ajiye abu ya ja hanya kan desk ɗin shi, nan ma bai dago ba. Mejo, shiru ya mata ta kara cewa Mejo Aliyu a daƙile ya ce ya je ya koyo sallama. Oh sorry. Fita ta tare da sallama, amsa ta yayi tukun ta shigo cikin karairaya. Ta ɗauka za ta ga yana kallon ta, amma har yanzu aikin shi yake.
Cikin ɗan jin haushi ta ce, "Honey, ga abinci na kawo maka, please ka bar aikin nan haka, ka ba cikinka abinci ko?" Sai lokacin ya ɗago ya ƙare mata kallo. Matsa take cikin ƙananan kaya jeans na mata tare da top. Ba ɗan kwali a kanta, an yi kitson attachment ɗin nan ƙanana ya zubo har baya. Ta saka wani eyelashes, ga wasu farata da ta saka a hannunta. Sak in ka ganta zaka zata ba musulma ba ce. A zuciyar shi ya ce, yanzu haka yarinyar nan ta ratsa a cikin barrack ɗin nan har zuwa ofis ɗina kuma ko a jikinta. Taɓe baki yayi da ya ga shi me nashi a ciki. Kallo da yawa basket ɗin da ta ajiye ce okay, ya koma ya ci gaba da aikin shi. A zuciyarta ta ce shikenan. Saboda yanda ta ga kamar bai nuna kulawa kan abincin ba. A zuciyarta tana ƙara cewa gaskiya guy ɗin nan ɗan rainin wayo ne, amma bari a yau ɗin nan zai shigo hannuna ba sai gobe ba. Ɗagowa yayi saboda ta tsaya mishi kerere a kai ya ƙara murtuke fuska. Ya ce akwai wani abu ne? A ɗan duburburce saboda idon da ya zuba mata ya ruɗar da ita. Ta ce ba komai, sai an jima. Tare da juyawa ta fice dan ɗan tsaki ya danna kira a telefon ɗin ofis ɗin shi. Ya ce a zo tare da kashewa. Wani soja ne ya shigo a dake ba tare da ya kalle shi ba ya ce me yasa kuka bar ta ta shigo ba tare da izini ba? Kurjin ne cikin burokin ɗinsu na sojoji ya ce ka yi haƙuri yallaɓai. Idan ma mun hana ta ba hannuwa za ta yi ba. Tsaki Aliyu ya ce lokaci na gaba idan ta ƙara shigowa ba tare da permission ba, sai kuma ya shiru bai ƙarasa ba. Kurjin na tsaye kusan minti 5 tukun Aliyu ya sake cewa ka ɗauki wannan tarkacen nata. Da sauri kurtun ya ɗauki basket ɗin ya fice ba tare da ya ce komai ba, saboda ya fi kowa sanin waye Aliyu a barrack ɗin. Ana tashi break Nasirin ta gabatar da Zuhura a gurin ƙawayenta. Kaf school ɗin Musina Idris Mai Kano ita ce babbar ƙawarta. Musina ta mata murmushi tana mata barka da zuwa. Nasirin ce ta ce yanzu mun zama 'yan uku kenan. Na manta in faɗa miki Musi gidanmu ɗaya. Ita cousin ɗita ce. Musin ta mata kallon rashin yarda tare da cewa 'yar waye. Zura bata damu a faɗi waye ita ba. So ta ɗauka gaskiya Nasirin za ta faɗa a Musin, sai ta ji ta ce 'yar mami ce fa. Tana Katsina ne saboda rashin lafiyar mami, amma yanzu ta dawo saboda mami ta samu lafiya. Musina bata kawo komai a ranta ba ta yarda saboda ta ga kamannin mami a fuskar Zuhura. Wajen cin abincin makarantar suka je suka sayi abin da suke so, suka zauna suka ci suka koshi kafin suka wuce class, suka ci gaba da ɗaukan darasi. Har aka tashi ƙarfe 2 direba ɗinsu ya zo ya ɗauke su suka fice gida. Da tire ɗin soft drinks ta shiga ɗakin mahaifinta. Mahaifinta na zaune a kan three-seater yana karanta jarida. A kan center table ta ajiye tire ɗin tare da zama a ƙasa. Daidai kafar shi ta ce "Daddy na." Shafa kanta ya tare da cewa drinks aka kawo min ne? Murmushi ce ta ce i daddy. Na ga kana ta karatun jarida tuntuni baka sha komai ba. Murmushi shi ma ya tukun ya ce to na gode baby. Zuba mun. Murmushin samun nasara ce ta miƙe tare da zuba mishi ta miƙa mishi. Karɓa ya fara zuƙa ya ci gaba da karatun jaridar shi. Komawa ta ta zauna sai da ya shanye wanda ta zuba mishi a cup. Tukunna ya ajiye jarida hannun shi tare da dubanta da kyau. Ya ce baby ya aka yi ne? Daddy batun maganar Mejo Aliyu ne. Daddy ni in ba shi ba fa ba zan auri kowa ba. Kafin daddy ya magana suka ji an ce amma yarinyar nan baki da kunya. To karki ya auren mana sai mu ga wanda zai damu. Sai mu ga wanda zai damu. Daddy ne ya saurin daga mata hannu tare da cewa a'a Hafsa ba za mu shirya ba. Me ruwanki? Yana faɗa wa ubanta damuwarta sai ki zo kina gaya mata haka. Ke akwai wanda ya miki dole ne? Hajiya Hafsa ta ce amma Alhaji haka rayuwa ta ce ni fa na haifi yarinyar nan. Ita kaɗai na mallaka haka ba wanda ya kai ni santa. Ba baki zan mata ba amma ina dalilin tursasawa wani yayi abin da baya so saboda son zuciya irin tata. Fita shine kaɗai abin da daddy ya ce. Juyawa ce ta fice ranta a ɓace. Waya ya ɗauka ya danna tare da karawa kunnen shi. Ana ɗauka ya ce Mejo dan Allah in ba za ka damu ba, za ka iya zuwa gidana yanzu. Akwai abin da nake son mu tattauna. Ban ji me aka ce mishi daga ɗaya ɓangaren ba, na ji ya ce okay sai ka zo. Ba ka yi minti 30 ba sai ga Aliyu. Kwankwasa yayi da sauri Aisha ta tashi cikin rigima da wani karairaya ta je ta buɗe mishi. Shigowa yayi ta mishi iso har sitting room ɗin dadinta.
Yana shiga ta juya cikin murna da ɗoki ta nufi ɗakinta. Neman ƙwallon ta yi ta zizara a idanta ta mulka shi sosai, ta fita da ɗan gudu ta je kicin. Abinda bata taɓa yi ba ta yi da kanta, ta nemo tire da kwaf masu kyau ta ɗaure, ta nufi firij ta jera mishi drinks a kai, ta nufi ɗakin mahaifin nata. A can kuwa bayan shiga Aliyu suka gaisa. Mahaifinta ne ya gyara murya sannan ya fara magana. Aliyu, na kira ka ne saboda wata alaƙa da nake son kullawa da kai. Na yaba da hankalinka da nutsuwarka. Kowaye ya haɗa zuri'a da kai ya more, saboda ba za ka taɓa wulaƙanta mishi ya ba. Shi dai Aliyu surutun ya ishe shi, so yake kawai ya tafi kan batun shi. Kamar mahaifin nata ya san me Aliyu yake tunani, ya ce, "Dan Allah ba dan ni ba, za ka iya auren 'yata?" Da sauri Aliyu ya ɗago ya zuba mishi ido. Anya ko mutumin nan ya san 'yar shi kuwa? Shi mutum ne wanda baya son kwana-kwana. Ya buɗe baki da niyyar cewa ake na Ayus ta yi katse su da sallamarta ta munafunci, in ji faɗar Aliyu. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi sauraro.